Ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Tudun Wada da Doguwa a Kano ya mayar wa Rabi'u Musa Kwankwaso martani. Hon Alhassan Ado Doguwa ya ce har yanzu Kwankwaso a kiɗime yake bayan faɗuwa zaɓen shekarar 2023 a hannun Bola Tinubu. Doguwa ya shawarci Kwankwaso ya mayar da hankali kan zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, inda za a yi masa ritaya gaba ɗaya a siyasa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Ɗan majalisar tarayya a jihar Kano Alhassan Ado Doguwa ya soki Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Alhassan Ado Doguwa ya mayar da martani kan kalaman Kwankwaso inda yake sukar gwamnatin Bola Tinubu. Ɗan majalisar ya bayyana hakan ne ga manema labarai a Kano a yau Juma'a 4 ga watan Oktobar shekarar 2024 da muke ciki, a cewar jaridar Tribune. Doguwa ya ce har yanzu Kwankwaso bai gama warkewa ba daga faɗuwa zaɓen da ya yi a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Hon Doguwa ya ce Kwankwaso ba shi da mutuncin da zai yi magana a madadin 'yan Arewa gaba ɗaya. Tsohon gwamnan na Kano har yanzu bai gama warkewa ba bayan faɗuwa zaɓe a hannun Bola Tinubu a zaɓen 2023. Shi ya sa tun yanzu ya rikice inda yake taɓaɓatu kan zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, a cewar Alhassan Ado Doguwa. Ado Doguwa ya ba wa Kwankwaso shawara. Hon Doguwa ya shawarci Kwankwaso ya mayar da hankali a zaɓen 2027 da ke tafe da za a yi masa ritaya daga siyasa, a cewar rahoton jaridar The Guardian. Sannan ya ce Bola Tinubu yana ƙoƙarin samar da abubuwan more rayuwa ga 'yan ƙasa, saboda haka babu buƙatar ɗauke masa hankali. Wannan na zuwa ne bayan Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, sun gaji da mulkin Tinubu. Kwankwaso ya faɗi hakan ne a jiya Alhamis 3 ga watan Oktoba na 2024, inda ya ce 'yan ƙasar sun zaƙu a sake zaɓe domin kawar da Tinubu. Kwankwaso ya magantu kan zama mataimakin Peter Obi. A wani labarin kuma kun ji cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana kan yiwuwar zama mataimakin Peter Obi a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Kwankwaso ya ce shi ba sa'an Obi ba ne a siyasa da kuma ilimi, sai dai ya ce hakan ba matsala ba ne a wurinsa idan za a yi gaskiya.